Saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Isra'ila da Hamas sun kyakkyawan martani kan shirin sulhun da Amurka ke shirin bijirowa da shi a ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar dindindin a Gaza. Jam'iyyun siyasa a Afirka ta Kudu na shirye-shiryen tattauna haɗaka yayin da jam'iyyar ANC ke hanyar rasa rinjaye a karon farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. A Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadagon da suka sha alwashin shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Litinin mai zuwa sun ce tabbas gwamnatin ƙasar bata ɗauki batun albashin ma'aikata da muhimmanci ba.
Abin da suka bayar mu ba mai da shi ba, 60,000 suka bayar, muka ce naira 60,000 ko a wata biredi nawa biredi yake ba zai masu ma biredi ba. Za a fara yajin aiki sai illa masha Allah, sai an cimma yarjejeniya.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce da shugabanni sun yi da gaske da tuni matsalar tsaro ta zama tarihi a ƙasar.
Matsayina na tsohon ministan tsaro na Najeriya, ni na san idan shugaban ƙasa ya gane ya iya kuma da gaske yake yi, duk wa'annan rigingimu ɗan lokaci ƙanƙani ne za a yi maganinsa.
To za a ji wannan a cikin shirin Gane Mini Hanya. Za kuma a ji yadda alhazan Najeriya reshen Abuja suka soma ƙorafi kan rashin ba su cikakken kuɗin su na guziri. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Isra'ila da Hamas sun kyakkyawan martani kan shirin sulhun da Amurka ke shirin bijirowa da shi a ƙoƙarin ganin an cima yarjejeniyar dindindin a Gaza.
Hamas have come out publicly and welcomed President
Wakilin BBC kenan ke cewa Hamas ta fito ta nuna a shirye take ta karɓi duk wata yarjejeniya ta Biden da kyakkyawan manufa da za ta tabbatar da tsagaita wuta ta dindindin da yarjejeniyar Isra'ila, wato da janyewar Isra'ila baki ɗaya daga Gaza. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce daftarin yarjejeniyar ya yi daidai da bukatun Isra'ila na cewa yaƙin nan fa ba zai kare ba har sai an sake 'yan ƙasarsa da kuma kawo ƙarshen mayaƙan Hamas da shugabanninsu. Shugaba Biden dai ya kira ga ɓangarorin biyu su amince da shirin yarjejeniyar da aka kasafta a matakai uku wanda za a riga aiwatar da kowane mataki bayan mako 6. Shugaba Biden na Amurka ya ce haɗari ne mutane su riƙa ɗaga ayar tambaya akan sahihancin sakamakon hukuncin da ya samu Donald Trump da laifin ba da toshiya da ƙarya. Ya ce an baiwa tsohon shugaban duk wata dama ta kare kai. Wannan shine karo na farko da shugaban ke fitowa yana bayani a bainar jama'a tun bayan da alƙalai a New York suka samu Mr. Trump da laifin biyan kuɗin toshiya ga wata fitacciyar mai fitowa a fina-finan batsa da suka yi mu'amala kafin zaɓen 2016. Mr. Trump ya ce zai ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar sakamakon hukuncin. Jam'iyyun siyasa a Afirka ta Kudu na shirye-shiryen tattauna haɗaka ganin jam'iyyar da ke mulki ta ANC ta rasa rinjaye a karon farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya, a yayin da aka kusan kammala ƙidaya ƙuri'un zaɓen da aka gudanar a ranar Laraba. Sakamakon kashi 97 cikin 100 na rumfunan zaɓe sun nuna ANC kusan kashi 40 cikin 100 ta iya lashewa. Sabuwar jam'iyyar MK da aka kafa ta tsohon shugaba Jacob Zuma ita ce ta uku, kuma ta ce ba za ta iya aiki da ANC ba muddin shugaba Cyril Ramaphosa shine jagoran su. Haka zalika ANC za ta iya fuskantar turjiya daga jam'iyyar Democratic Alliance da ke mataki na biyu a zaɓen. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada cewa dole su fi ba da fifiko kan tsaron yankunansu na ƙasashen tekun, wato India da Pacific. Yana cewa tsaron Amurka ya dogara ne akan tsaron Asiya. Mr. Austin na waɗannan kalamai ne a taron tsaron Shangri-La da suke gudanarwa a Singapore, inda kuma ya amfani da damarsa wajen zargin China da tsangwamar Philippines a yankin kudancin tekunta, wanda ya ce hakan haɗari ne.
Mr. Austin met his Chinese counterpart Dong Jun.
Wakilar BBC kenan take nuna waɗannan kalamai na Mr. Austin na zuwa ne kwana guda bayan tattaunawa da takwaransa na China Admiral Dong Jun a wata ganawa irin ta farko cikin sama da shekara guda. Sannan ya ce komai a bayyane yake, babu abin ɓoye-ɓoye.
Wani bincike ya gano cewa gwajin yawu ya fi sahihanci wajen saurin gano mazan da ke cikin haɗarin kamuwa da kansar mafitsara akan gwajin jini. Masana kimiyya a wata cibiyar bincike da ke Birtaniya sun ce binciken na iya taimakawa wajen saurin ganowa da kuma maganin kansar da maza suka fi yinta. Gwajin yawu da ko a gida ana iya yin ta, a cewar masanan, na gano duk wata ko duk wani sila da zai iya kasancewa barazana ko zamewa maza kansa a mafitsararsu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni, kuma za mu soma ne da batun yaƙin Gaza, inda shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci Hamas da ta amince da sabuwar yarjejeniyar da Isra'ila ta gabatar ta kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza. Yana mai cewa lokaci yayi da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Daga cikin abubuwan da ke cikin ƙunshe a yarjejeniyar akwai batun tsagaita wuta na makonni 6 a inda rundunar sojin Isra'ilan za ta janye dakarunta daga wuraren da jama'a suke a Gaza. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Daga cikin abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa akwai batun ƙara shigar da kayan agaji. Ana ganin yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen dukkan ayyukan soji a Gaza da kuma tunanin yadda za a sake gina Gazan. Hamas dai na cewa tana nazari akan yarjejeniyar. Da yake jawabi a fadar gwamnatin Amurka a jiya Juma'a, Mr. Biden ya ce ɓangare na farko a cikin yarjejeniyar zai ƙunshi batun tsagaita wuta kwata-kwata da kuma janye sojoji da musayar fursunoni. Mr. Biden ya ce akwai buƙatar Hamas ta amince da wannan yarjejeniya, sannan kuma su nuna cewa suna buƙatar a tsagaita wuta.
This is truly a decisive moment. Israel has made their proposal.
Ya ce yanzu lokaci ne na tsayawa a yi nazari don ɗaukar matakin da ya dace.
This deal is an opportunity to prove whether they really mean it.
Isra'ila ta gabatar da yarjejeniya, Hamas kuma tana son a tsagaita wuta.
Hamas needs to take the deal.
Wannan yarjejeniya wata dama ce a gare su ta nuna cewa lallai abin da suka faɗa gaskiya ne.
For months, people all over the world have called for a ceasefire.
Akwai mutane da dama da suka buƙaci Hamas akan ta amince da wannan yarjejeniya, ciki har da sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron, wanda a shafinsa na X ya ce dole Hamas ta amince da wannan yarjejeniya saboda muna so mu ga an daina faɗan da ake. Shi ma sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres maraba ya yi da wannan ci gaba a shafinsa na X, yana mai cewa al'ummar duniya sun ga irin azaba da kubar da al'ummar Gaza suka fuskanta da kuma yadda aka lalata Gaza. Yanzu lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen hukumar da al'ummar Gaza suka fuskanta.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, ƙungiyar kwadago ta NLC da takwarata ta TUC a Najeriya sun yanke shawarar shiga yajin aiki na sai yadda hali yayi a duk faɗin ƙasar tun daga ranar Litinin mai zuwa. Hakan ya biyo bayan wani taron da suka yi ne na da wato da ɓangaren gwamnatin ƙasar a jiya Juma'a, amma aka tashi taron ba tare da an cimma matsaya ba. Ƙungiyoyin kwadagon sun zargi gwamnatin ƙasar da rashin ɗaukar batun ƙarin wato batun ƙarin albashin ma'aikata da muhimmanci, kamar yadda Hassan Salihu an kama ƙaddashi magatakardar ƙungiyar kwadago ta TUC a Najeriya ya shaida a tattaunawarsu da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Taro ya kasance gaskiya ba a yi nasara ba, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ba dai samu wani haɗin kai tsakanin 'yan kwadugo ba da su kuma gwamnatin.
Kamar yaya?
Yarjejeniya ba yarjejeniya ba abin da aka aje. Ba a dai samu tabbacin shi abin da ake nema, wato mafi ƙarancin albashi na ƙasa bai yiwu ba. Abin da suka bayar mu ba mai da shi ba. 60,000 suka bayar, muka ce naira 60,000 ko a wata biredi nawa biredi yake ba zai ma sai ma biredi ba. 30,000 ɗin da aka ƙara a sama.
Yanzu wani mataki kuka yanke shawarar ɗauka kenan?
Dama mun haɗa musu tun 1 ga wata sadda aka yi ranar ma'aikata, mun ce musu daga lokacin zuwa 30 ga wata na wannan watan, na watan 5 kenan. In dai har ba a yarjejeniya aka gama harkan daidaita albashi ba, to a gaskiya za mu shiga yajin aiki. Kuma da maganar wuta, wannan ƙarin farashin da aka yi wanda yake aka bambanta 'yan Najeriya, wannan ya biya kaza, wannan kuma biya kaza. Lallai yajin aiki zai fara daga 12 na dare na ranar Lahadi zuwa safiyar Atanin. Za a fara yajin aiki sai illa masha Allah, sai an cimma yarjejeniya.
To amma wata sa'a za ku ce bari ku shiga yajin aiki kafin ku fara, ko kuma da an fara ku ce kun ɗage.
To ai ka san gobe ne? Allah da yake da gobe, ba wanda ya san gobe. Amma dai wannan yajin aiki yajin aiki ne na ƙasa baki ɗaya, kuma kowa yana ciki. Ko mai sai da fiyo wata yana cikin wannan yajin aiki don yana ji a jikinsa.
To amma ba ku yi la'akari da illarsa ga 'yan Najeriya bisa halin da ake ciki na matsi a ƙasar nan ba?
To me bambancin Da yin daji aiki da yaji aiki. Ai ba bambanci. Kowa a yunwace yake, kowa cikin yunwa yake. Mutum nawa ke iya cin abinci biyu yanzu a Najeriya? Ba su da yawa. Ko kashi 70 na 'yan Najeriya ba su ci abinci sau biyu. Amma dai muna duba ne akan abin ɗan Najeriya me zai samu sauƙi. In kana aikin gwamnati, shin albashinka yana iya kai ka har ƙarshen wata? Shi ne magana.
Hassan Salihu Anka kenan, mukaddashin magatakardan ƙungiyar kwadago ta TUC a Najeriya. To har wa yau dai muna Najeriya, inda a nan kuma mahajjatan ƙasar ne reshen birnin tarayya Abuja da yanzu haka ke Saudiya suka gudanar da zanga-zanga inda suka nuna damuwa game da ba su dala 200 a maimakon dala 500 da hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ta musu alkawarin ba su da farko a matsayin kuɗaɗen guziri. Mahajjatan dai sun ce suna zargin akwai lauje cikin naɗi game da wannan sauyi. To sai dai hukumar jin daɗin
Farashin kuɗi ne da aka canza zuwa riyal na Saudiya ya haifar da hakan, kuma suna duba yiwuwar sake cika musu kuɗaɗen nan gaba. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Wasu daga mahajjatan Najeriya kenan lokacin da suke nuna kin amincewa da dala 200 da hukumar alhazan Najeriya ta raba musu ba kafin su tashi zuwa Saudiya. Wannan ma wani mahajjaci ne daga birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Korafin mu shine magana ce akan maganan kuɗi da aka ce za a bayar na BTA. Wannan kuɗi daga Abuja sun yi alkawarin za su ba da dala 500. So daga bisani suka ba mu dala 200, suka ce mu yi haƙuri saboda rashin canji, idan an zo ƙasa mai tsarki za su canja kuɗin zuwa riyal su ba mu dala 300 a matsayin kuɗin riyal. To bayan da muka zo mu kuma sai hakan ya gagara, sai suka ce yanzu za su maida mana kuɗi dala 200. To wannan shine tunzura mahajjata, kuma daga cikin wannan kuɗin ne zaka cire dala 200 ka biya kuɗin hadaya a ciki.
Ko sai muku wani bayani ne cewa kila darajar kuɗin ne ta sauya shi yasa kuɗin ku suka dawo dala 200 a maimakon dala 500 da aka muku alkawari da farko?
A gaskiya ba su mana wani bayani akan cewa darajar kuɗi ne ta canza ba. Hasabi ma lokacin sun tabbatar mana da cewa gwamnati ta ba su dala 500 biyar ɗin nan, a'a, cash ɗin kuɗin ne babu, sai dai idan a yi wa mutane ATM kowa ya cire kuɗinsa.
Matakin da hukumar alhazan Najeriya ta ɗauka na ba su wani sashi daga kuɗaɗen guzurin ba mahajjatan birnin tarayyar Abuja kawai ya shafa ba, har ma da na wasu jihohi. Wannan ma wani mahajjaci ne daga jihar Nasarawa wanda ya shaida min kalubalen da suke ciki, musamman alhazai mata.
Gaskiya mata dai suna nan sun yi ta complain, saboda ka san su mata sun riga sun yi hidima da kuɗaɗensu, sun sa haƙorin hajji kusan wajen dala 100, suna cikin kunci, ba su da wani cikakken kuɗaɗe a hannunsu.
To Alhaji, dama tambar da zan muka, ku baƙi ne a nan ƙasar Saudiya. Daga zuwan ku kun soma kashe kuɗi maimakon sai yadda kuka ga hali yayi. Ba ku ganin kamar wannan ne yasa akwai ƙalubale?
Kamar mu maza ai ba mu sa haƙori baka kuma ba mu iya kashe kuɗaɗenmu sosai ba.
Kan haka na kira Muhammad Lawal Aliyu mai magana da yan hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya reshen Abuja, kuma ga abin da ya shaida min.
Duk da yake ba ina magana da hukumar alhazai ta ƙasa ba ne, ni zan magana da yawun hukumar alhazai ta Abuja, cewa lokacin da aka biya kuɗi, su hukumar alhazai ta ƙasa sun ce za a ba alhazai wato dala 500. Kuma abin da suka zo suna ba mu dala akan 1,530 da kobo 86. Wannan ya jawo cewa dala kuɗin guzurin alhazai, in aka wannan lissafi, kuɗin da aka keɓe na cewa shine guzurin alhazai ya kama cewa dala 415. Ita ma kuma alhazai ta ƙasa ta fito ta yi bayani akan wannan, za su yi ƙoƙari su ga cewa sun ɗauki abun can sama a ga yanda abin yake. To mun ce dai duk inda ake ciki dai canjin ko nawa ne ya rage ba mun ba su 200 in aka za a ba su saura.
A galibin lokuta mahajjatan Najeriya kan yi zargi game da kuɗaɗen guzurinsu da a wasu lokuta akan rage yawan su ko kuma a samu wasu su damfare su. Yanzu dai wannan lokaci ne zai iya nuna idan mahukuntan ƙasar za su duba wannan korafi da alhazan suka yi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran.
Ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla mata, sai a kasance a cikin shiri. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji cewa Isra'ila da Hamas sun kyakkyawan martani kan shirin sulhun da Amurka ke shirin bijirowa da shi a ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar dindindin a Gaza. To madalla, sai kuma filin gane mina hanya.
'Yan takarar shugaban Najeriya
Na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 ya ɗora alhakin taɓarɓarewar al'amura kamar tsaro da tattalin arzikin ƙasar akan rashin iya mulki. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana haka ne a jerin hirarrakin da BBC ta da wasu kusoshin siyasar Najeriya a wani ɓangare na cika shekara 25 na mulkin demokradiyya karon farko a tarihin ƙasar. Ya ce a ganinsa an samu ci gaba a cikin shekaru 25 na mulkin demokradiyya, ko da yake ƙasar bata kai inda ya kamata ta kai ba. A wannan tattaunawa da Aminu Kutama, ya fara ne da tambayar sa ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga mulkin demokradiyyar.
Wannan shekaru 25 shekaru ne waɗanda suke na tarihi, domin ba a taɓa samun shekaru 25 da aka yana dimokuraɗiyya ba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Amma Allah ya ba mu dama, ya ba wannan dimokuraɗiyya yawan rai duk da matsalolin da aka ta samu ko ake samu ma a cikinta. Amma alhamdulillahi, mu mun sani mulkin dimokuraɗiyya kullum a fahimtar mu ta fita sauran tsare-tsare, musamman mulkin soja. A mulkin soja baka zaɓi kowa ba, za ka gaya musu ran da za su zo ba, za ka gaya musu ran da za su tafi. Amma a dimokuraɗiyya in ka zaɓi mutumin kirki ya shekara 4, ka sake zaɓensa ya shi wata shekara 4. In ka zaɓi wanda kake ganin bai maka ba, bayan shekara 4 jama'a su taru su canza shi. Duk da a wannan ƙasar tamu ana samun abubuwa saɓanin abin da dimokuraɗiyya ta shirya. Da yawa za ka ga mutane waɗanda suke ba su yi adalci ba. Mutane saboda talauci da shugabanni suka shigo da shi wannan ƙasa, in zaɓe ya zo a ba da magi, a ba da taliya, a ba da atamfa da sauran abubuwa da 'yan kuɗaɗe, abin da duk bai wuce buƙatar ran nan ba. Sai ga mutane sun saki layi ƙwaƙƙwara na ci gaban ƙasa, sun zaɓi waɗanda za su zo su ci gaba da yi musu azaba.
Wace irin riba kake gani su mutanen ƙasa, mutanen Najeriya sun ƙirga a cikin waɗannan shekaru 25?
Gaskiya ni a ra'ayina an samu ci gaba, amma ci gaban da aka samu bai kai wanda ya kamata a samu ba. Mun yi rashin sa'a, da yawa shugabanni ba su gane ba, shugabanni ba su iya ba, kuma da yawa sun zo da wannan rashin fahimta, sun yi lokacin da Allah ya tsaga musu sun tafi, ba su yi amfani da wannan dama kamar inda ya kamata ba. An shiga matsaloli na tattalin arziki, an shiga matsala ta tsaro, babu dalili. A matsayina na tsohon ministan tsaro na Najeriya, ni na san idan shugaban ƙasa ya gane ya iya kuma da gaske yake yi, duk wa'annan rigingimu ɗan lokaci ƙanƙani ne za a yi maganinsa.
Tsakanin 2003 nan zuwa 2007 da ka riƙe wannan kujera, waɗanne irin ƙalubalen tsaro za ka iya cewa ku kun fuskanta?
Gaskiya a wannan lokacai akwai matsaloli da yawa, daga ciki har da ma wannan ɓarɓashin Boko Haram. Akwai ɓarɓashi na rigingimu na ƙabilanci, akwai rigingimu wa'anda suke suna da alaƙa da rashin cikakken shugabanci a jihohi. Amma abin da na sani shine ba wani abin da ya taso wanda ya fi ƙarfinmu.
To amma me za ka ce game da wannan taɓarɓarewa da ake gani, musamman ma rikicin nan na Boko Haram ga kuma 'yan bindiga da suka addabi musamman sassa na arewacin Najeriya?
Duk abubuwa ne ni fa a fahimta ta da rashin iyawa da abin da Bature yake cewa rashin capacity. Fitintunu da suke tashi da yawa a fahimta ta rashin adalci na kawowa. Duk wani abin da aka shirya ba za ka yi adalci ba.
To za ka ga mutane suna kukan kura, suna yin waɗansu abubuwa na su taimakawa kansu. Wannan shine babban matsala. Rigimar nan ta manoma da Fulani tuntuni shekara da shekaru ake yin ta tun lokacin Turawa, tun kafin mu samu mulkin kai. Wannan shi sa Turawa suka keta Najeriya, suka yi tituna na shanu tun daga nan arewa har Lagos har Port Harcourt ko ina ga su nan. Suka yi grazing areas, gurin da shanu suke zuwa su ci abinci, a sa likitoci a gurin, a sa abun zuba ruwa a wani gurin, a yi musu dam, za su je su tafi. Kai manomi kana noman ka, hanyar su su tafi gurin cin abincinsu, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Amma shekarun nan da aka yi, musamman wannan shekara 25 da kake faɗa da ma shekarun baya, abin da ya faru shine duk waɗannan abubuwa ƙananan hukumomi, jihohi duk sun raba wa kansu, sun bayar, wasu sun sayar, an cire wannan lawali ko burtali, an cire wannan gurin ko ina local government chairman ko gwamna ya ba da gurare, manoma sun tafi sun je sun ɗauka, mutum ya fito da shanunsa ba ta inda zai bi da sauransu.
To amma sanata, a daidai ina za ka ce wannan matsala ta kai har ga irin wannan taɓarɓarewa da muke gani?
Ai kamar tashin jirgin sama ne, daga zero ta tafi take ta tashi take ta tafiya haka. Wanda da yawa kowa san Fulani da daraja da mutunci da son zaman lafiya, amma abubuwan suka zo a tsakaninsu suka ta samun rigingimu. Wannan shanunsa an sun ƙare, ya ɗebi na wancan, wancan ya ɗebi na wancan, har aka kai kan ma yanzu ya wuce shanu ake ɗiba sai mutane. To wannan maganinsa na farko tukuna a inganta tattalin arziki. Talauci ba abin da baya sa ba. Wannan magana talauci dole shugabanci sai sun zauna sun yi abin da ya dace wajen buɗe makarantu, 'ya'yan kowa su je makaranta, a ba su ilimi mai kyau, a tsara wanda za a samu aikin yi. Shi yasa mu a cikin takardarmu, blueprint ɗin wanda muka yi na 2023 election na takarar shugaban ƙasa.
Na takarar shugaban ƙasa da kake.
Ai abin da muka ce shine in mun ci gwamnati za mu ɗauki soja aƙalla miliyan 1, ɗan sanda miliyan 1, ko mun faɗi duk yadda za mu yi da su.
Kana ganin gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya ɗauka kuma ta riƙe ta riƙe irin waɗannan miliyan 1, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ƙwarai da gaske. Ai wannan kuɗin kana jami'a Ƙwarai da gaske, miliyan 1. Ƙwarai da gaske.
To ai a hakan ma yadda ake tafiya muna da sojoji da 'yan sanda wayanda ba su kai ga miliyan ɗin ba.
Ai a karkace ake tafiya. Eh.
Kuma ana ganin cewa biyan haƙoƙinsu da kula da muhallansu da kuma sauran abubuwan kula da ba su kayan aiki har yanzu yana nema ya gagari gwamnatin. To ta ya za a iya ɗaukar kuma nauyin har su kai kamar miliyan 2?
Kuɗin suna nan. In ka je Kano ka ce duk aikin da muka yi ba mu ci bashi ba, wani ba zai yadda ba. Shekara ta 8 ban taɓa cin bashi ba. Kuɗin suna nan. Su ma wannan a ƙasar na yi ministan tsaro, ai ba da ka nake ba. Shekara ta kusan 4 a gurin.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi takarar nan ta shugaban ƙasa a 2023 amma baka kai ga nasara ba. Daga baya ake ta jin maganganu cewa shugaba Bola Tinubu zai tafiya da 'yan adawa musamman ma kai. Daga baya kuma aka tashi kuma aka ji magana ita ma ta kwanta. Wai me ya faru ne?
To zan maka gyara, ni na samu nasara. Ba daidaita ba, saboda duk abin da za mu yi muna da ƙa'idoji, muna da tsarinmu. Kullum na gaya mutane burina shine ci gaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ya nemi a zo a taya shi wani abu, to dole sai a duba. Mun yi wa waɗansu shugabannin aiki a baya, amma ba su kula mu, ba su ga darajar mu ba. Saboda hakan wani ya zo ce a zo a yi, duk da ni yanzu daraja ta ta kai in ka ga na karɓi minista sai dai don in taimaka wa ƙasa, ba wai don ina sa rai ko zan samu wani abu ko muƙami ko kuɗi. Ministan nan yau shekara sama da 20 na yi minista na tsaro na Najeriya. To alhamdulillahi da rai da lafiya ba za a ce an daina yin aiki na ƙasa ba, amma dole sai an bi tsarin da ya dace.
Muƙamin da watakila ya baka ne bai yi maka ba.
Ba mu daidaita ba.
Ana jin aman 'yan adawa musamman kamar shi Atiku Abubakar da kuma Peter Obi suna fitowa wani lokacin suna sukar manufofin gwamnatin ita ta Bola Tinubu. Amma har yanzu ba a ji aman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Idan shugaba ina mulki kuma kai kana da damar ka je ka gan shi, kai masa magana, ya saurare ka, to ba sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida ba. Suna yi mun sani, suna yin abubuwa waɗanda suke daidai, suna yin wasu abubuwa waɗanda suke na kurakurai, wanda suke na daidai an samu dama a gaya musu, wanda suke kurakurai in an samu dama su ma a gaya musu.
Amma sanata, ya ka ga kamun ludayin gwamnatin sasa shekara ɗaya da shiga?
To kamar yadda na gaya maka na dimokuraɗiyya, dole za ka nuna wani abu ɗaya ko biyu wanda za ka ce ga wata gwamnati tun daga kanta Obasanjo har zuwa wannan, ɗaya ko biyu wacce ta yi. Amma kamar na ƙasa, ni na sani a yanzu inda ake Muka iya cewa kamata a yi su yi fiye da haka. Kullum abubuwa suna fitowa, musamman a ƙasa irin tamu wacce take makarantu ba su isa ba, malamai ba su isa ba, hanyoyi ba su kyau ba, ba mu da hanyar jirgi ta gari, mu jiragenmu na sama ga su nan, asibitocinmu ga su nan, komai ka sani a Najeriya ana buƙatar inganta shi.
Sanata Kwankwaso, an fara ganin ku ƙusoshin adawa a Najeriya kuna haɗuwa tsakaninku kuna tattaunawa. An ga lokacin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kawo ziyara nan gidanka. An gan shi kuma da Peter Obi wanda ya kai masa ziyara satin da ya gabata. Zuwa yanzu za a ce kun fara yin wani shiri ne na tunkarar 2027 a tsakaninku?
Ita siyasa ba sai ranar zaɓe ake aiki ba. Amma abin da ya kamata mutane su sani na farko tukuna, mu mutane ne. Akwai buƙata mutane da kuke harka iri ɗaya da su ya kasance kun sami fahimta da su. Haka ne, mai girma Wazirin Adamawa ya zo nan mun tattauna abubuwa, amma tun ana shari'a ne yawancin duk zantuttukan ma da muka yi da abin da ya shafi shari'a ne.
Ta Kano kenan ko ta ko tashi ta shugaban ƙasa?
A ta Abuja, Ta nan ta shugaban ƙasa. Wannan an gama wannan, yanzu kuma na san wani abu ya zo ko ya zo ko na je za a iya maganganu waɗansu wanda suka shafi ko 2027 ko waɗansu abubuwa.
Na san bayan wannan kakar zaɓen kayi nazari, ko kuma in ce har yanzu kana cikinsa. Idan kakar ta zo, kaga akwai wani da watakila kuke da ƙawance da shi amma ra'ayin mutane ya fi karkata gare sa. A shirye kake ka mara masa baya?
Ƙwarai da gaske, mu abin da muke so kullum shine a zaɓi abin da ya fi dacewa. Matsalar 'yan Najeriya shine sai a ce ka dace amma baka da kuɗi. A rasa masu kuɗin wanda za su fito da kuɗin su ce gashi. A rasa wanda za su yi haƙuri in banda irin abin da muka gani a Kano, wanda za su kau da kai ɗan wannan abu da za a ba su su ce za su tsaya su jajirce su yi wannan zaɓe. Muna sa rai in Allah da shekara ta 2027 mutane za su yi amfani da misali da za ka gani a Kano. Da mutane suka tsaya, a baka atamfa ka ce baka so, a baka magi ka ce baka so, a baka taliya ka ce baka so. To in aka tsaya aka yi wannan, in Allah ya yarda wannan ƙasa za a samu gyara, domin 'yan Najeriya mutanen kirki ne, gabar da yamma, kudu da arewa. Mutane ne masu haƙuri. Haƙurin ma lokacin sai ka ga kamar yayi yawa. Amma dai haka ake ta tafiya. Saboda haka mutane suna da buƙatar taimako.
To ɗaya daga cikin sukar da ake wannan dimokuraɗiyyar da ta Najeriya shine yadda siyasar Ubangida ta kankane ta. Kuma ana ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin waɗannan iyayen gidan da suka kankane al'amuran masu mulki kuma suke hana su rawar gaban hantsi.
Ai duk duniya ba inda ba shugabanci. Duk inda aka haɗu ko a ina ne a duniya, tun ba America ko Ingila ko Germany ko France ko ina ne ba, duk inda ka sani akwai shugabanni. Mu ma nan Najeriya akwai shugabanni. Kuma shi shugabanci dama gina shi ake. Wanda yake zaton a'a shugabanci ƙarya ne ko ɓangaranci, shugabanci ba daidai ba ne, shine bai gane ba. Ko America ko wanda suke taruwa su zauna su shawarwari ya za a yi, ya za a yi.
Naka shugabanci ne kake gani ba kamar zama ubangida ba.
Ai shugaban shi ne shugaban ai. Wasu sai su ce da shi ubangida, wasu sai su ce da shi kaza, wasu sai su ce da shi kaza. Wanda yake zaton an haife shi a ran nan zai tashi ya rarrafe ya gudu, to ai ɓata lokacin sa yake. Wannan shugabanci ba wai akan mu yanzu aka fara ba, mu ma da muka fara ai ba mu ne shugabannin ba. Ai akwai muna da shugabannin. Mun zauna da su daidai gwargwado, mun yi musu biyayya, mun yi aiki da su, mun koyi abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda suke mana amfani a halin yanzu.
Ku yanzu babban zargin da ake shine kamar kuna fifita ra'ayin kanku akan na jama'a.
Ani da ra'ayina nake bayarwa, da baka zo interview ba nan. Ra'ayin jama'a muke.
Wane hange kake wa Najeriya nan da shekaru 25 masu zuwa idan Allah ya kai mu?
To zai wahala ka faɗi amsa, amma sai in ce da kai ya danganta ga su mutane, musamman talakawa. Dimokuraɗiyya an tsara ta yadda suke talaka ina da bakin magana. Yana da damar ya je ya zaɓi wanda yake so. Yana da dama ya tsaya itare ya tabbatar da cewar an rubuta. Kaga dai abubuwan da suka faru a Kano. Babu abin da ba su yi ba a duniya. Amma da mutane suka fito suka tsaya suka jajirce, kaga sakamako inda ya fito saɓanin abin da masu kuɗin suke so, saɓanin abin da hukuma take so. Shi sa yake bin su. Kuma idan ba wannan aka daina irin waɗannan abubuwa ba, wannan halin da muke ciki ba mamaki ai ta ci gaba da shi ko idan ƙaruwa. Kuma inda zai shafe ka ko zai shafe shi ko zai shafe ni, Allah kaɗai ya sani.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar NNPP. To da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai nan da minti 30.